أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi uwa masu albarka fatan alkhairi, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'il sam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. A wannan mako, yan uwa masu albarka, muna mako na bakwai, za mu magana akan wato yadda za a haɗa maganin ciwon ciki. Maganin ciwon ciki shi ma maudu'in ya ƙunshi wato magunguna ne, yana ɗan faɗi kaɗan, amma za mu taƙaita shi. A taƙaita ma za mu kasa shi biyu, za mu ɗora shi sati na wato na bakwai da na takwas. Wannan sati za mu magana akan yadda za a haɗa maganin ciwon ciki. Na farko za a samu cikin babban cokali ɗaya na ganye wato na albabunaj, za a samu giram wato 15, giram 15. Sai kuma ruwa, za a samu giram 250 na ruwa. Idan aka samu wa'innan abubuwa, a samu auraq babunaj, wato ganyen babunaj ko itacen babunaj, giram 15. Sai kuma ruwa za a samu giram 250. Yadda za a yi amfani da shi, wato za a taskini ma, za a dafa ruwan. Bayan an dafa ruwan, summa idafatu milqatin min albabunaj, sannan sai a zuba cokali ɗaya na albabunaj. Nantaziru hatta ya galli, sai mu saurare shi har ruwan ya tafasa. Summa natrukuhu limuddati 10 ila 7 daqa'iq, za mu bar shi minti 5 zuwa minti 7, sannan kuma a juye shi a kofi, sannan sai a sha. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shi ne hanyar da za a yi amfani da wato albabunaj ta hanyar wato ciwon ciki. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shi ne a taƙaice. Insha Allahu ta'ala sati mai zuwa za mu kawo wato hanya ta biyu yadda za a haɗa maganin wato ciwon ciki da izinin Allah. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. Kuma ba za mu gushe ba muna tallata muku wato magungunanmu na musamman, musamman wannan maganin namu mashahuri da muka sa masa suna Masturbation Cleanser Basket. Magunguna yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi al'auran maza da mata, duk wata matsala da istimna'i yake haddasa. Sannan kuma muna ba da sarin wato magungunanmu da suka shafi maganin basir, ulcer, typhoid da malaria, asma da dai sauransu. ‘Yan uwa masu albarka, duk inda mutum yake, wa'innan magunguna muna ba da sarin su insha Allahu ta'ala. Ko dozin nawa mutum yake so, ko katan nawa yake so, da izinin Allah za mu ba shi, kuma in Allah ya yarda zai karɓi kayansa cikin aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.